Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
To ke in ban da ke ba ko wanda ake masa kirarin ba a san halinsa ba. Har ki ce za ki je wajensa ki zauna ki wuni?
Ba yi da wani hali mara kyau. Tun da gashi ya taimake mu.
Gafaran ku dai.
Ah, sannu.
Yawwa. Mai gida yana nan?
Eh, yana ciki. Mai gida! Mai gida!
Na'am.
Fito ka yi baki.
Mutum yana iya koya mutum faɗa, amma ni banda ni.
To ni dai ina so ka koya mu.
Gwargwado Allah tsawa. Okay.
Abin da nake so da kai.
Okay.
Za ku tafi daga gidan bakon nan.
To ranka.
Ba za ku dawo ba sai da yamma.
Abin bauta ta yake
Ka tabbatar ka dawo da talami lafiya. Kada wani abu ya taɓa ta.
To shikenan. In dai yunwa ne, kishin ruwa, gajiya, daga yau na bari.
To. Ba komai. Wannan damar na sassaƙo ne saboda ki samu ki sha, saboda yaron da za a haifa ko yarinyar da za a haifa ta samu lafiya, ke ma ki samu lafiya ko?
To yanzu tunda na ga kuna dan motsa jiki, ni bara zan gangara rafi.
Lafiya kika ƙura min ido haka 'yan mata, ko kin san na wani waje ne eh?
A'a, so nake ka koya min faɗan nan da jarumtan nan naka irin na jiya.
Ke kin taɓa ganin inda aka koya ma mace faɗa? Ai faɗa na namiji ne. Wai yaya sunanki da zaki zo har gida ki ce mijina ya koya miki faɗa?
Gafaran ku dai. Gafaran ku dai.
Ah, sannu.
Yawwa. Mai gida yana nan?
Eh, yana ciki. Mai gida! Mai gida!
Na'am.
Fito ka yi baki.
Wannan ba Yarinyar mai gari ba ce?
Mai gari ne ya ce a kawo ta, saboda ta so ta ganka.
Lafiya kika ƙura min ido haka 'yan mata, ko kin san na wani waje ne iye?
A'a, so nake ka koya min faɗan nan da jarumtan nan naka irin na jiya.
Ke kin taɓa ganin inda aka koya ma mace faɗa? Ai faɗa na namiji ne. Wai yaya sunanki da zaki zo har gida ki ce mijina ya koya miki faɗa?
Suna na Sauti.
To ke wa ya gaya miki ba a koya mata faɗa? Eh? Ki kwantar da hankalinki, zan koya miki yadda ake faɗa, kin ji? Bari in shiga in fito, kin ji? Wa.
Wannan mai girma, idan an samu mutanen da kai a ba su filayensu, shikenan su kama hanyar su.
Gaskiya ba za ta yi.
A to kullum sa ta zuwa ne ko kuwa mai girma haba?
Ba za ta yi ba.
To shi ke.
Yawa sannan. Shi ke nan hankalin gida ya kwanta kin jojo.
Eh baba, kuma gobe ma zan koma saboda ina so ya koya min faɗan nan da jarumtakan nan nashi.
So wata ke ma ki zama ake.
Eh baba.
Amma ban taɓa ganin wadda a yau ɗin nan ya raba ni da ‘yata kai tsaye hankali kwance ba tare da wani tashin hankali ba. Saboda wannan yarinya da kake gani, yarinya ce wadda ko ina zan tafi tare da ita nake tafi. Amma ga shi yanzu ka ɗauke ta ka tafi, to zan baka amana. Saboda haka wannan yarinya ina son duk abin take buƙata da yanayin za ka riƙe ta amana kai. A'a, ba haka nake ne ba, wai ina magana babu yadda ba ce tsakanin. A'a.
Shugaba, na ce ya za a yi ka ɗauki wannan ɗanɗaneniyar ƴa ka ba mu wannan ƙaton saurayi? Ya za ka yi haka? Ai kai ma ka san ba zai yiwu ba gaskiya.
A yaya, kamar yaya? A'a, shi kenan saboda ba ke ki haife ta ba. Ina bakin ciki da hasada yau inda mahaifiyar da take tana da rai, ke bai ki ce dan me ya ta shiga wannan abu. A'a, yaro ya zo ya taimaka mana mai kuzari da hazaka da ƙarfin zuciya, ya zo zai taimaka mana gari namu. Ki ruwa da kike ce a yanzu ya riga ce tun da safe nake ta tafi sai yamma za ta yanzu Allah tun da safe ce ta dawo, gashi yanzu ta dawo.
Mai girma, na yi na kama baki na ne. Ba zan ƙara magana ba. A'a, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ba sai kin yi ya haƙuri.
Kin ga ki yi haƙuri ko ki kwantar da hankali ki daina kuka, ki share hawayen ki na amince.
Tun da ya ce ya amince shi.
Na ce, wai tsaya, da na kama wannan abin nan ka sha? Magana ba nake kai maka gaba ɗaya ka rabu da ni, eh?
Eh, me ya faru?
Wai me yake damun ka ne? Tun ɗazu ina ta magana, duk magana da nake ba su shiga kunnuwanka, kana can kana wani tunani can daban, ka bani ina ta surutu.
Ba komai.
Ban yadda ba komai ba. Ai na san ka ba haka kake ba. Wai tun me yake faruwa ne tun jiya da na ga ka kama hanya ka fita ka dawo cikin gidan nan, gaba ɗaya ba inda ka dawo ba inda ka tafi ka dawo mun gidan nan ba. Gaba ɗaya ka canza, inda na saba da kai ba haka na gani ba. Me yake damun ka? Ni matarka ce. Matarka, ba inda za a yi ka ɓoye mu wani abu, mun riga mun zama ɗaya. Me yake damun ka dan? Me yake damun ka?
To shikenan. Zan gaya miki, amma ki mun alƙawari idan na gaya miki babu wani abu da zai Nuna a cikin fuskarki.
Ba za ka taɓa ganin canji a fuskana ba, na yi maka alkawari, amma sai dai in ba maganan tafiya ba ne. Domin in maganan tafiya ne dole za ka ga canji.
Daman ba wani abu ba ne. Sarki ne ya tura a kira ni. Saboda za mu tafi dajin nan, kuma a dajin nan mu tara ne. Akwai mutum irina a ciki da za mu tafi gaba ɗaya. Kuma kin san dajin nan akwai doduna a cikinsu.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Shi sarkin me yasa ba zai tara hadiman shi su kama hanya su tafi ba? Eh, sai ya ringa tura min kai. In ba zai yiwu ba kawai mu tafi ina mu bar mishi garin shi. Akan me zai ringa mana haka?
Sarkin ne da kansa zai tafi cikin dajin. Kin san hatsarin da yake cikin dajin nan? Kina da hankali kuwa? Eh?
Daji na da hatsari. Shi amma yake tura mutane shi yana zaune. To kaga idan ka matsa zaka tafi dajin nan sai dai mu tafi ni da kai. In yaso za a kashe mu ne a je a kashe mu tare ni da kai. Ba zan taɓa bari ka tafi kai kaɗai ba. Ba zan iya ba. Kuna ni irin gari ne.
Zauna. Wasa nake miki, kwantar da hankalinki, zauna. Kai.
Yanzu sai ka tafi ka zo ka bar wannan yare haka. Yanzu kai tafiyan nan ka san akwai matsala ba, kuma inda za ka je ɗin nan hanyar nan fa bai da kyau ba.
To ai ya kamata abokina ka sani kuma ka yarda da ni. Ba zan taɓa baka kunya ba.
Dama ni ban soyi wannan tafiya ba. Sai na faɗa masa cewa kai yi wannan tafiya. To amma shine idan ya riga ya sa ran shi zai yi abu. Dole sai ya yi duk inda mutum zai kai ya hana shi bari iya hannuwa ba. Ka kwantar da hankali ka yi da ka wannan sarki a zalimi. Ba shi da tausayi ko kankani wannan sarki. Amma ba komai insha Allah. Amma ba komai za su dawo.
To me ya faru? Za su dawo? An aiko an ce sun bata ne?
Kaina wannan abu yana saboda kullum haka za ki ga jama'a suna zuwa za tambaya ta. Yau za su dawo, yau za su dawo. Aƙalla ba a ƙasar ba ce mutane a rana. Kin ga wannan abu akwai damuwa a ciki.
Ni tun da har ka fito lafiya to burina ya cika. Sauran ko ba su fito ba ba abin da ya dame ni don ni ban san su ba.
Me yasa ke irin wannan magana? Yanzu kake manta a cikin wayanda suka mutu ba akwai wanda suke da yara 'yan kankanana ba. Akwai masu mata da haka kuma bai kamata ki faɗi irin wannan ba.
Can ta matse musu ba ni na aike su ba ballantana ga ba su yi saurin dawowa ba.
Shugaba, ba na tsammanin akwai wani jarumi da zai ƙara iya shiga cikin wannan daji saboda ƙarfin dodon nan da yake ciki.
Akwai. Ai wanda yake da jarumi irin ka da yanzu yau ɗin nan jarumai sun kai tara kamar ka. Abin da zai hana shiga cikin wannan daji.
Mun je da Allah fita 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 fita. Ni zan miki, ni zan miki, komai ni zan miki. Kina hauka ne? Eh? Kin ci hauka ne? Da har je ki yi wa wanke. In kin gama ga tsintsiya na yana jiran ki kuma ki zo ki share tsakar gidan nan, je ki share ki kika aje ni zan share miki ni sa'a ki je. Da Allah.
Ka shiga cikin zuciyata. Ina ƙaunar ka da son ka yanzu fiye da ina. Da ku kaga ƴata ce take son ka. To ni ma hada ni yanzu. Saboda kai ba ƙaramin jarumi ba ne.